Walin Kano Alhaji Mahe Bashir Wali, wanda ya kasance shugaban dausayin zuri'ar Genawa, wanda kuma shi ne ya jagoranci wannan babban taro, ya yi jawabinsa kamar haka.
Ina mai matuƙar farin ciki saboda yadda alhamdulillahi cikin ƙudurar Allah waɗannan dimbin jama'a ta zuriyar Genawa suka amsa wannan gayyata tamu ta ƙulla zumunci. Alhamdulillahi, wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne gare ni da kuma dukkan zuriyar Genawa. Wannan taro ba tun yau aka fara yin sa ba ko kuma aka nemi a yi taro kamar wannan ba. Kamar yadda Alhaji Ibrahim a Ado Kurawa ya yi bayani da kuma Malam Ali ya yi bayani akan yadda wannan tafiya ta faro shekara da shekaru, an nemi yadda za a yi irin wannan taro don haɗa kan zuriyar Genawa domin ƙulla zumunci da taimakekeniyar juna. To amma Ubangiji bai kaddara wannan taro kamar wannan ya kammala ba. Alhamdulillah, sai a wannan lokaci, a lokacinmu mun kuma gode wa Allah. Allah ya ji kan magabatanmu kamar magajin mai girma magajin garin Kano Alhaji Inuwa Wada, shi ma ya yi ƙoƙarin a ƙaddamar da wannan taro, kuma mun taru na ƙwarya-ƙwaryar taro na zuriyar Genawa don kafa wannan ƙungiya ta Genawa wacce ake kira Dausayin Genawa, da kuma niyyar a kirawo dukkan bagyanan da yake cikin wannan ƙasa tamu domin halarta don irin wannan taro. Amma Ubangiji bai kaddara ba. Allah ya musu rahama kuma Allah ya musu sakayya ta alheri. Ina miƙa godiyata ga dukkan ɗimbin jama'an nan da suka taru a wannan guri don amsa wannan gayyata tamu. Kowane mutum yana da al'amuran da suka sha gabansa, amma duk da haka don muhimmancin zumunci da kuma ƙulla wannan zumunci kuka bar al'amuranku kuka taho domin amsa wannan gayyata. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Kuma ina miƙa godiya ta ga Malam Ibrahim Ado Kurawa saboda muhimmancin da kuma ƙwaƙwaran bincike da ya dinga yi a kan wannan zuriya tamu, ya kuma fitar da cikakken tarihi na Genawa da kuma irin faɗi tashin da yake yi yau da kullum domin ƙara tabbatar da wannan tarihin wannan zuriya tamu. Har ya rubuta littafi wanda kamar yadda aka ba da shawara a wannan guri, ina fata wannan littafi ya kamata Malam Ibrahim Ado Kurawa a sake jaddada shi, a tabbatar da shi domin shigo da dukkan wanda bayanan da yake bai shiga cikin wannan littafi ba. Haka kuma ina godiya ga dukkan 'yan waɗannan kwamiti waɗanda suka tsaya ba dare ba rana suka shirya wannan taro ƙarƙashin shugabancin Malam Ali. Allah ya saka musu da alheri. Ba zan manta da irin gudunmawar da Malam Hussein Alƙali Hussein Sufi yake ba wannan zuriya ta Genawa ba. Har akwai littafi da ya yi a kan zuriyar Genawa wanda yake kira Musan Kanmu da Kanmu. To ina ganin wannan taro da muka yau shine tabbatar da wannan littafi na Musan Kanmu da Kanmu, domin a wannan taro mun haɗa jama'u da yawa daban-daban wanda yake za a gamu da shi dan wanka ne baka san shi ba. Amma alhamdulillah, cikin ikon Allah yau gashi mun haɗu da wanda yake nan da wanda yake baya nan. Muna miƙa godiyarmu gare ku, kuma muna fata Ubangiji Allah ya ƙara mana danƙon zumunci a gare mu. Ina godiya ga sarkin fadan Dutse da dukkanin lokacin da za a yi taro yakan taho tun daga Dutse ya zo nan domin halarta wannan taro. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ubangiji Allah ya tabbata mana da alheri, Allah ya ƙara mana danƙon zumunci. Ubangiji Allah ya mana jagora. Magabatanmu da suka rigaye mu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Kuma shawarwari da aka bayar nagari, ina fata wannan kwamiti za su zauna su nazari akan waɗannan shawarwari domin a aiwatar da su, musamman kamar shawarar da mai girma Talba ya bayar cewar ya kamata a sa wannan a cikin website. Wannan ba shawara ce kankanuwa ba, ya kamata a sa yadda duk duniya za ta san wannan zuriya kuma a fitar da mu baki ɗaya. Alhamdulillahi, Ubangiji Allah ya sa ka kowa da alheri, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Mun gode, Allah ya sa ka da alheri.
Alhaji Sabo Ɗanbatta, ɗaya daga cikin dattijai.